Wai ni me yasa yaran gidan nan ne suke son hayayyako min idan ina magana?
Ai babu wanda zai hayyako miki idan kika yi magana da ta dace a Hauwa. Amma idan kika yi zargi akan matar da zan aura, wannan ba daidai bane.
Ai, Lamir. Ya isa. Kana da wata magana za ka gaya mun akan Halisa?
Babu.
Ka tabbata?
Na tabbata. Ina son ya ciki ne don watsa ruwa sannan samun sallah.
Kai Damir. Me za ka gaya mun akan wannan hoton?
Alaƙa, alaƙa, alaƙa. Ya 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 ya. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsayi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya, mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya, komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya, sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya, duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa.
Ka ce wani abu mana.
Namir, da kai ake magana fa. Ka ce wani abu.
Ai bai da ta cewa. Dan da nake faɗan halayen yarinyar nan, gani ake sharri nake mata.
Ƙwarai kuwa, ko lokacin da ni ma ne magana ai gani ake dan mun taɓa samun saɓani da isa, shi yasa ba na santa.
Kayi gaskiya bawan Allah. Ai da gani ake sharri ake mata, to yanzu hoto ya nuna mana wace ce Halisa a gidan nan.
Amma Daddy, da an tsaya an tabbatar.
Will you shut up? A tabbatar da me? Ko sai na mamake ki, me za a tabbatar? Baya ga hoto ya nuna komai.
Abin da Ummi ta faɗa gaskiya ne. A zamanin nan na kimiyya da fasaha ba a saurin yanke hukunci akan irin wannan.
Ya Khadija, ki mana shiru. Ba wani almara da zaki zo mana da shi gidan nan. Idan har yana da wata hujja da zai iya kare kansa, ya kare kansa mana.
To ya isa. Na sallami kowa. Da safe za a ji hukuncin da na yanke.
Faru da ke?
Abin da zan iya tunawa a wajen kamun nan shine bayan an ɗauke wuta, wasu mutane sun rufe min bakina, sannan sun ɗauki wani tsumma mai danshi sun rufe min hancina. Shine abin da zan iya tunawa, Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, ina Lamir?
Wani irin abu ne haka ana taranki kina ta wani shashasha?
Haba kawo Bala, ka dubi yanayin da yariyar nan take ciki.
Yanzu tsakani da Allah dan ba ta da kunya, tun nan mu ba iyayenta ba ne. Muna tunanin yadda rayuwarki za ta kasance, ke kina tunanin wani shashasha, kuma da kika farka kowa nan kin tambaye shi ni kashi ne muke aka.
Haba dan Allah ya Balarabe. Ya muna cikin wannan yanayin zaka zo mana da irin wannan? Dan Allah ka ban mu ji da abin da muke ciki.
Sai me ya faru bayan nan?
Na farka a wani ɗaki, sai na ga wata mace guda ɗaya a tsaye a kai.
Lamir.
Oga Haladu, kamar ta fara da hayyacin ta fa.
Ki sake mata allura ta koma bacci.
Abinci fa, ka san bata ci na kirki ba.
Za a bata abinci Laure, amma ba yanzu ba. Saboda haka ki ƙara mata allura kawai, kamar yadda na umarce ki.
Abu biyu zan iya tunawa shine sun tashe ni sau biyu ina jin bacci, sun bani abinci. Sai kuma wani lokaci idan na farka sai in ga drip a hannuna. Ban san su waye ba, Umma. Ban san dalilin da yasa suka yi mini haka ba, Umma.
In zalunci ne, Allah zai saka miki, Halisa. Insha Allah. Daina kuka.
Umma, ina Lamir ne wai?
Lamir yana nan. Su suka je suka samo ki a wani gidan gona inda aka aje ki, suka kawo ki zuwa nan.
Umma, Umma, zan iya magana da shi a waya?
Hello, Umma.
Lamir.
Halisa.
Na'am.
Ya jikin naki?
Sauki.
Ban yi tsammanin za mu sake haɗuwa da ke ba. Na shiga tashin hankali sakamakon bacewarki. Sannan na kasa yin komai.
Ka kwantar da hankalinka. Na tabbata Allah sai ya toni asirin waɗanda suka yi mana haka, Lamir. Amma yanzu na dawo gare ka kuma ina tare da kai har abada.
Wace abada? Ba abada a nan, muna tare da ke. Ta abin da za mu yi muna ta Allah Allah muna tare da ki muna ƙoƙari. Ke kina tunanin wani shashasha ko? Wal ke
Halisa, ki yi haƙuri. Gobe insha Allah zan zo sassafe.
To Lamir. Allah ya kai mu.
Kai, ke, tunda Allah ya sa ɗiyata ta farfaɗo. Na ji daɗi. Na ji daɗi. Saboda haka ni na ga dare yayi. Fillaili zan tattaki zuwa gida. Kuma zan faɗora ne fa daga inda na tsaya. Wallahi zan ɗora daga inda na tsaya.
Umma ta gaida Aisha.
Aminu?
Na'am.
Mu ma ya kamata mu tashi mu tafi gida ko? Zan bar yaya Habiba tare da Halisa.
Gaskiya ne. Ya kamata mu tafi. A mu zan mu wuce. Halisa. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin kawo.
Amma kar ku damu da wannan hayagagar da yake. Duk na banza ne, a baya ma yi ba abin da ya balle yanzu. Kwantar da hankali. Kun ji ko?
Umma.
Ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu ƙulla alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa. Mu gina alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Salamu alaikum.
Alaƙa, alaƙa.
Alhaji, na kwana.
Lafiya lau, Fatima. An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Fatima, menene ra'ayinki akan wannan kes ɗin Namir da yarinyar nan Halisa? Baki ce komai ba, na ga kin yi shiru.
Ranka ya daɗe, saƙo ne aka kawo tun jiya da yamma. Da ka dawo dare yayi sai na ce bari in bari da safe na bayar.
Wani sako kenan? Na gode ta ne.
Yawa kai ya matsayin maganan ku kai da Halisa yake?
Kaga, kwantar da hankalinka. Ɗazu bayan na idar da sallar asuba mahaifinka ya shigo mun yi magana.
Zuciyata ta kasa yadda cewa Halisa za ta iya aikata abin da muka gani a hotunan da Hauwa ta kawo.
Na lura da haka tun jiya da na ga baki cikin sukuni.
Na rasa me yasa na ce sai Namir ya yi aure kafin Hisham.
Me yasa kika faɗi haka, Fatima? Ina son ki sani fa duk ɗan adam bai isa ya tsallake ƙaddararsa ba.
Haka ne. To amma yanzu me ra'ayinka?
Eh Abba, ina so dan Allah dan bani wani dama ne dan yi wani bincike kafin a yanke hukunci.
Shikenan, an baka dama.
Na gode sosai.
Amma ka sani, binciken ya kasance mai kyau. Samun saɓanin haka, duk hukuncin da muka yanke sai dai a yi haƙuri a kai za a zauna.
Insha Allah ba matsala. Na gode sosai dai Abba.
Tashi ka tafi.
Gaskiya Alhaji, samun adalin mutum irinka a wannan lokacin gaskiya sai an tona.
Fatima, me yasa kika ce haka?
Na gane ko da abu bai yi maka ba, to kana ƙoƙarin ka ga ka kamanta adalci.
To, Fatima, idan muka tsinci kanmu a haka, ƙoƙari za mu yi mu ga cewar mun warware matsalar.
Gaskiya ne.
Isham, Isham. Sai kuma kawai na ganka da sassafen nan.
An ba ai inda da halin na zo biyo ki gida tun jiya da na zo ko don na samu labari.
Wani labari fa?
Labari yadda aka yi kika samu hoton Halisa mana wanda kika kai gida.
Yaya, ka ga fa hoton Halisa da saurayinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kun gani, kun ga hoton. Hisham, ka gani. Yanzu wannan za a auro mana a matsayin sirika a wannan gida mai daraja da mutunci?
To amma Hauwa, ke a ina kika samu wannan hoton?
A'a, ina zaman zamana aka turo min a wayata. Kuma sai aka rubuta cewa ni kaɗai da Namir aka tura wannan hoton. Na kira wayan, na kira wayan, daga baya waya a kashe. In kaga ko yanzu ma kiran wayan nan nake gata nan a kashe.
Kai an Hauwa. Amma na tabbatar da cewa ba ta wannan hanyar kika samu hoton ba.
Kwarai kuwa, ba ta haka na samu hoton ba.
Wannan shine labarin da nake son ji.
Isham, ka san kai wani lokacin kana zaune hanya yake zuwan maka, ka ci yaƙi ba tare da ka wahala ba. Ina zaune a gida na samu saƙon Hajiya Nafisa Matawalle. Ta ce mu haɗu a wani waje.
Wai dama tuntuni kun san juna ne?
Ko ɗaya, a sanadiyan rashin shirinmu da Halisa ya sa muka san juna. Suna dabi tsakaninsu. Ganin wannan shi ya sa ta neme ni.
Ki ce ashe biyu ce ta haɗu.
Ƙwarai kuwa, ita ta bani labarin abin da ya faru a wajen dina. Ban sani ba, ashe ta gayyato wasu mata zuwa wajen kamu. Suka zauna suna jiran umarninta.
Idan na tashi, ku biyo ni.
Sannan kuma akwai wani wanda ta ajiye a wajen ɗakin janareto, shi ma yana jiran umarninta.
Ka zauna cikin shiri.
Lokacin da aka kai amarya ɗakin kamu, sai ita da matan nan suka tsaya suna jira. Ta ba da umarni a kashe wuta. Daga nan sai matan suka shiga ɗakin suka toshe wa Halisa baki da wani hankicif da suka jiƙa maganin da ya sumar da ita. Sai suka fita da ita kafin a kawo wuta ta ƙofar baya.
Idan kuka sayi kayan ƙawata gidajenku ko kuma ofis a Vento Furniture, za ku so a ce an haɗa muku su bisa tsari. Kamfanin Vento Furniture yana da ɓangaren da ke haɗa kaya bayan an kai muku ofisoshinku, gidajenku ko kuma inda kuke so ku saka. Bayan haka kuma, idan aka ɗau tsawon lokaci suka samu matsala, muna da ɓangare da ke kula da wannan matsalar ita ma. Ma'ana, muna kula da wannan ɓangaren don wannan buƙatar. Domin ƙarin bayani, ku nemi ofisoshinmu kamar haka.
79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos, 7A Azikiwe Road, Port Harcourt, 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos, Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, da kuma 4330 Walker Road, Windsor, Ontario ga mazauna ƙasar Canada. Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Kai, kun ga sarki.
A'a, sarki, ashe kana zuwa Rufai da sayayya? Kwarai kuwa, ai anan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza da kome ma don jin daɗin rayuwata da iyalina. Kwarai kuwa.
Ga jama'ar gari, ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye.
Za ku iya samun shagunan Rufaida a kusa da ku.
A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zoo Road.
Kamar su Kurna, Caranci da sauran ƙananan unguwanni.
Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos.
Za ku samu shagon Rufaida da kayansu gabaki ɗaya.
Rufaida Yogurts and Drinks.
Lafiya ko mai gida? Na ganka wani iri? Me ke faruwa?
Wannan irin ganyen shayi ne ba daɗi haka.
Haba ango. Kar ka tada hankalinka da safen nan akan ganyen shayi.
To wani ganyen shayi ta kawo min mai ɗaci, sannan kuma babu ɗanɗano a cikin shi.
Kwantar da hankalinka don na tanadar muku ganyen shayin da zai kawo muku ƙarshen wannan matsalar.
Wanne kenan?
Z&Y Black Tea.
Z&Y Black Tea?
Ga ganyen shayin mu. Ni dai ga ganyen shayi na. Ga ganyen shayin mu. Z&Y Black Tea ganyen shayi na. Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Z&Y Black Tea ganyen shayi na. Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Ganyen shayi.
Wow! Gaskiya ka kawo min ƙarshen matsala ta wajen shan shayi.
Wai kana nufin dama baka san Z&Y Black Tea ba sai yanzu?
Ko kaɗan.
Ka ji ɗanɗanonsa mai gamsarwa ko?
Ga kuma ƙamshi, ga rashin ɗaci.
Ni kaina da nake haɗawa ƙamshin shi ya ɗauke hankali na wallahi.
Wani abin burgewa kuma shine an yi shi ne saboda kowa, kowa zai iya siya. Akwai kwali mai guda 25 a ciki, sannan kuma akwai jaka mai guda 100 a ciki.
Ai shi yasa nake bugun ƙirji a ko'ina nake faɗar ingancin Z&Y Black Tea.
Z&Y Black Tea duniya ne.
Ana iya samun Z&Y Black Tea a wajen dilolinmu kamar haka: Hamir Investment Nigeria Limited, Mazab Mini Depot Limited, Ale Sani Sabo Dan Koli, dukkansu a nan garin Kanon Dabo, da kuma Mu'afsa Integrated Services a garin Kaduna. Ko ku tuntuɓe mu a lambar waya mai kamar haka: 08164608774. Sai kun zo.
Z&Y Black Tea ganyen shayin mu.
Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita.
Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zindar, Konni a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawari.
Alaƙa, alaƙa.
Gaskiya an ta Hauwa, an yi babban shiri kafin a aiwatar da wannan abu.
Amma ka san wani abin da zai baka mamaki? Da manajan wurin aka shirya.
Kai, mutane. To amma shi ya aka yarda da wannan abu?
Naira miliyan.
Kai, miliyan 3 ba kika ce?
Kwarai kuwa, haka ta gaya min ta bashi.
A'a, to amma an ta Hauwa, duk kin san da wannan abin shine kika bar ni a suspense?
Ko ni bata sanar da ni ba, sai da ta ga na shiga cikin damuwa take faɗa min. Kuma ta ce min ta yi haka ne domin ta ɓata wa Halisa suna, saboda ta wannan hanyar kaɗai zai sa Lamir ya tsane ta.
Gaskiya ko wannan ta yi maganin matsalar. Da ina mai tabbatar miki da cewa idan da Alhaji ya ga wannan hoton, wallahi ba zai bari Namir ya aure Halisa ba. Wannan ai ya fi tashin hankali akan zuwa na prison.
Mun kawar da matsalar mu guda ɗaya, saura ɗaya.
Wanne kenan?
Auren Siyama da Namir.
Mu ƙulla alaƙar gaskiya.
Ya Lamir, ga saƙon da Atina ta kawo maka ɗazu, ka manta shi akan dining.
Oh, ya haƙuri Ummi, wallahi sai Alhaji da muke ta magana da su gaba ɗaya sai hankali na koma kansu.
Mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa.
Alhaji Namir, ka neme ni a wannan lambar, za ka ji gaskiyan abin da ya faru da Halisa.
Mu gina alaƙa.
Hello, salamu alaikum. Da Allah Namir ne, na ga saƙon da ka bayar a gida a kawo mun kuma na amsa.
Alhaji Namir, barka ne. Zan turo maka adireshin inda za ka same ni.
Hakika ni ne mai gidan gonar. Wannan kuma da kuke gani shine mai gadin gidan gonar. Amma ba da sani na ba. Ya je ba abokin shi gidan gonar ta.
Kai yanzu me zaka ce akan haka?
Abokina na ba gidan gonar kuma ba da sanin Alhaji ba.
Amma me ya ce maka zai yi? Kuma nawa aka baka?
Maganar gaskiya shine naira 50,000 ya bani. Kuma abokin nawa ya ce mun kanwashi ce ba lafiya. Mijin kanwashi ya ce likita ya ce a nemi waje inda ba mutane a ajiye ta.
Ka tabbata?
Lokaci lokaci ma likita na zuwa tana mata allura. Yarinyar ko abinci ba ta iya ci.
Yanzu a ina za mu samu abokin naka?
Wallahi idan na kira shi ba na samun shi.
To a je gidansu mana, ko gidan nasu ma baka sani ba?
Wallahi ban san gidansu ba. A sabon garin muke haɗuwa da shi. Kuma na sabon garin ma ban same shi ba. Na tambaya wanda zan same shi ban san shi ba. Shi ma bai same shi ba.
To da baka da hankali ko?
Ka ga irin kuskuren naku ko? An baka amana amma ka yi wasa da ita. To yanzu za mu riƙe ka nan. Don wannan criminal case ne kuma ba beli.
Allah bai dan girman Allah ku haƙuri. Alhaji ka sa baki dan Allah dan Annabi. Dan Allah ku haƙuri Allah bai dan girman Allah.
In sa baki?
Dan Allah Alhaji.
Bari ka ji. Kaga daga nan inda za su sake ka, ka ji na rantse maka wallahi rantsuwa ta mumini ba ni ba kai.
Labai, na gode. Kuma riga.
Dan Allah Alhaji kai haƙuri.
Ya ji ban kai labai.
Hakuri labai dan Allah.
Kawai da ganin mutum kai gashi.
Ga na wajen na zo. Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abbati.
Shigo mana, na sani.
Bismillah. Ranka ya daɗe. Wato ba zan taɓa manta da alherin da Halisa ta mun ba. A lokacin da ƙanwata ta gama makaranta, ta taimaki ƙanwata sosai. Shi yasa na ce ba zan taɓa manta da alherin da Halisa ta mun ba. Don haka na ce sai na taimake ta.
Allah sarki, wani irin taimako kenan?
Wato na samu aiki a wani kamfani da ake goge-goge, ake wanke-wanke. Sai suka tura mu aiki a wani gidan gona. Mu je mu shara.
Ku yi maza ku gama aikin nan idan da cikin gari in dawo.
To ba matsala, sai ka dawo.
Waye babba a cikin ku?
Ni ne.
Dan Allah ku yi maza maza ku gama, saboda ya kamata ce ma kun gama aikin nan ko kuma kun ci ƙarfin shi kafin in je in dawo.
To ba matsala, za mu gama insha Allah.
Okay, da akwai wani ɗaki a ciki. Kada ku shiga, da akwai mara lafiya a ciki, kun ji ko?
Ba matsala.
Okay, to ba damuwa. Sai na dawo.
To Allah kiyaye ni. Ya kamata mu samu aikin nan kafin ya dawo. Kai je ka share mu. Kuma zaga baya. Kai guje ka je ka share.
Ki ƙara mata alluran nan.
Amma fa allurar nan ta mata yawa a jikinta.
Kin ga Laure, kar ki sake ki bata mara, kin ji? Idan ma wani abu ya faru da ita, ina ruwanki? Ko kina da asara ne?
Ko banda asara, rai fa abin tausayi ne.
Za ki mata allurar ne ko kuma sai na ɓata miki rai? Kai?
Ka ji yadda aka yi na gudu daga gurinsu. Ina da bidiyon kuma da na ɗauka a wayata.
Gaskiya ne Abbati, wannan abin da kai ba ƙaramin jihadi kai ba.
Amma gaskiya akwai magana ɗaya.
Menene matsalar taka?
Ni ina so ka taimake ni ka canja min gari.
Bayan an gama wannan kisa.
Gaskiya ne, kayi tunani mai kyau. Yanzu ya kamata ce ka bar garin nan, ka ɗan yi nesa da garin nan har sai ƙura ta lafa. Riƙe katin tukuna.
Na gode.
Sannan kuma zan tura maka ₦500,000 yanzu. Za ka ɓata har sai ƙura ta lafa sannan ka dawo.
500,000 kuma?
Ka ga balance ɗin kuɗinka?
Na gani, Hajjaju.
Ina so ka bar garin nan maza-maza kuma yanzu.
Babu damuwa. Zan bar gari kamar yadda kika buƙata, amma gaskiya ni ba haka na so ba. Saboda aikinmu bai ƙare ba aka katse.
Kar ka damu, hakan ya min daidai. Abin da nake so, ni ma ba wai ina nufin zan cutar da Halisa ba ne.
Me kike so?
Ina so ne na hana ta shiga gidan Alfundiki a matsayin matar aure. Kuma hakan na samu biyan buƙatata. Yanzu haka na tabbata hoton da na yi muku kai da ita ya isa inda nake so. Yanzu haka na san ana nan ana jayayya akan shigar ta gida.
Hajjaju, ba kowace mace bace take da makirci irin naki. Don haka dole muke jinjina.
Duk macen da ta samu daula irin ta mahaifina, amma ta kasa amfani da ita, to ita ta ja. Na barka lafiya.
Kin gama naki, Hajiya Nafisa. Saura nawa aikin da ya rage na kai tsakanina da gidan Alfindiki. Yanzu aka fara wasa.
Wallahi sai yanzu hankali na ya kwanta da ka faɗa min duk abubuwan da suka faru.
Haba, ai yanzu sai ya kwantar da hankalinka.
Ya kwanta, kaga yanzu zan iya zuwa ofis. Dan da tunani na in ji gida in same ka saboda mu ci gaba da yin gwagwarmaya akan abin nan.
Ok, ba damuwa, zan ƙarasa aikin da kaina.
To shikenan, alhamdulillah.
Bari in samu in je yanzu domin na ga rana ta yi.
Ba damuwa, bari in zo in wuce ofis.
A to san da ƙoƙari sosai Khalid. Dan ka gani ni da ofis yanzu sai na gama cin angwanci na.
Sai mu yi magana anjima.
Thank you. Ya Allah, ina godiya a gare ka da ka amsa addu'o'inmu. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin masu sharri. Amin.
Tana room 6. Idan kuka gangara wurin rumfan nan, za ku ga wani lungu, ku shiga ta wurin nan haka ɗakunan yake.
Mun gode.
Don Allah toilet za ku fa ina yake? Eh, shi ma ta wurin nan haka yake. Za ki ga an rubuta toilet in kika shiga ɗan lungun nan.
Sannu ku, dokta.
Sannu mama.
A lokacin sallama yayi ne?
Eh, lokacin sallama yayi, amma akwai gwajin da za a mata sannan daga baya sai a sallame ku.
To.
Gwaji kuma?
Eh, gwaji. Ko kina jin tsoro ne?
A'a.
Za ki hau kan wulciya, za mu kai ki ɗakin gwaji.
Amma kuma ai zan iya tafiya da kafata.
Haba Halisa, su da aikin su?
Kar ki damu. Ana buƙatar mu kai ki akan wulciya ɗin ne.
To. Umma, a je min wayan na da sai in karɓa.
To.
Sai mun dawo mama.
To.
Mu je.
Gaskiya, mai gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsayi da zuciya, sannan makauda hayaniya. Mai amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa